Ana wata ga wata, ƙasar Amurka ta buƙaci Kamaru da ta janye jakadunta daga Washington. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan channel mai albarka na AA Boka TV. Idan wannan ne ziyarar ku ta farko channel ɗin AA Boka, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A labaran namu za ku ji cewa ƙasar Amurka ta buƙaci ƙasar Kamaru da ta janye jakadunta daga babban birnin ƙasar, wato Washington. Amurka ta buƙaci Kamaru da ta gaggauta janye jami'an ofis ɗin jakadancin da ke birnin Washington sakamakon yadda suka kwashe shekara da shekaru suna aiki a ƙasar. Amurka ta kafa wa Kamaru janye jakadun nata da suka zarta shekara 5 a ƙasar, a daidai lokacin da bayani ke nuni da cewa akwai jami'an da suka kwashe kimanin shekara 20 suna aiki a Amurka. Ga dai ƙarin bayani dangane da wannan rahoto.
Muhammadu Labaran, ma'aikaci a Ambassad Kamaru a nan Amerika. Wa'adin da gwamnatin Amerika ta fitar akan ma'aikatan diplomasi na Kamaru da suke na ƙasan Amerika wanda suka yi sama da shekara 5 bai zo mana da mamaki ba. Duba da ma'aikatansu ba su cika jumawa suna aiki a gwamnati ba, ana caccanja su. Yanzu muna jira da matakan da gwamnatinmu za ta ɗauka a kansu kafin mu san makomanmu. Da yawa mu ma'aikatan diplomasiya a nan Amerika mu haura da fiye da shekara 10.
Masana harkokin diplomasiya na ganin tuni ya kamata a ce Amerika ta ɗauki wannan matakin.
Usman Dan Fodiyo daga Jami'ar Garo. Dangane da wa'adin da Amurka ta ba jami'an diplomasiyan Kamaru na su fitar mata da ƙasa ta nan wata ɗaya. To gaskiya ta nan Amurka tana da gaskiya, sabida halayya ƙasar mu ce wanda in kana wa gwamnati aiki daidai yadda take so, ba a lura da ka'idan aiki ko kuma yarjejeniyar da ya kamata ka yi a makaminka. To wannan gaskiya matsala ce wanda a nan ƙasar nan mun juma da shi, ganin cewa a gwamnatin Kamaru akwai ministoci ma waɗanda gaskiya wani sai ka ji sama da shekara 30 yana matsayin minista, daga wannan ministry sai ya koma wannan ministry, hakan nan yake ta yau a matsayin ma'aikaci kuma a matsayinsa na minista. To kamar ya zama minista shekara nawa yayi? To kaga za a samu wayansu da sun yi shekara 40 da wani abu zuwa 50 suna wa gwamnati aiki. Wannan mataki na farko ne Amurka ka fara ɗauka, da haka mu shirya jure wa'annan matakan da za a ɗauka kanmu. Wannan Amurka ce, Faransa ma za ta ɗauki nata.
Akasarin ma'aikatan diplomasiyan Kamaru da ke aiki a Amerika sun haura shekara 20 a ƙasar. Muhammadu Yawale wani mai sharhi ne akan harkokin siyasar Afirka.
Rashin tabbas ne da ke wajen ainihin shugabanni na farko, musamman shi shugaban ƙasa. Saboda rashin yarda da gaskiyan aikinsa, shi yasa yake son ya tabbata da wayan da ainihin sun ka san halinsa. Kaga ya ce zai dan canja ra'ayi, za a samu wanda za a samu bambancin ra'ayi da shi, saboda sun san zamani ya riga ya ci gaba. Akwai wanda in ya canza su za su nemi bayyana bambancin da yake yi irin na musamman aikace-aikace na ƙasa da sauransu. Kaga kenan saboda rashin gaskiya ne da kuma an san babu adalci. Wanda da adalci ba zai irin wannan ba. Zai bawa kowa zamansa, za a shimfida komai akan teburi, kowa ya ga abin da ya kamata a yi a ƙasa, a taro a gyara ƙasa, tun da ƙasar na ba ta mutum ɗaya ba ce.
Ko a ƙasar ta Kamaru tun shekara ta 2021 'yan ƙasar ke jiran sauyin majalisar ministocin ƙasar tare da gwamnonin lardi, amma har yanzu ba amo ba labari. Na kira ministan harkokin ƙasashen waje Lejeune Mbella Mbella, ya ce ba zai ce da ni uffan ba har zuwa lokacin hada wannan rahoto. Ba wata sanarwa ko martani daga gwamnatin ƙasar da ta fitar akan wannan dambarwa.